Suke a nan jama'a, da an yi wa'azi 12n dare sai a bugo min waya, alaga tawala alaga wala ya dan taba mu. A mu ba ku muka taba ba, azzalumai muka taba. In kuma ku azzalumai ne, to shahadatu anfusikum, kun yi wa kanku shaida, mu azzalumai muka taba. Na fatan mun gane. Saboda haka jama'a, in ana son zaman lafiya, 'yan siyasa ku daina zalunci, ku daina zaluntar talaka. In ba haka ba, na rantse da Allah, ba wai muna prediction ba, ba muna hasashe ba, fata muke, addu'a muke. Idan har ba ku daina ba, abin da ya faru a Kenya Allah ya kawo shi ƙasan nan. Wallahi jama'a, muna sakandare, muna sakandare ce mana ake mutanen Kenya wai birai ne. Kenya cewa ake birai ne, ashe mutane ne har ma sun fi mu wayo. Su da aka murɗe sai suka ce a bakin jininsu. Daga Disamba zuwa yanzu mutum dubu nawa aka kashe? Sai shekaran jiya aka dan samu aka kulla wata yarjejeniya. To amma me yasa mu nan ba a irin wannan kare jini biri jini din? Saboda za mu fito mu ce wa jama'a ku yi haƙuri. Amma wallahi in zalunci yawa ba za mu ce ku yi haƙuri ba, kuma ba za mu yi shiru ba. Sai mu ce jama'a, eh, akwatinku da aka ƙwace aka naɗawa ne, ku je ku bi dare ku cire shi ku naɗa naku. Kawai shi kenan, sai gari ya waye sun naɗa nasu ciyaman ɗin, kuma sun zama 'yan bangan shi, su tsaya da gora da bindigogi, duk wanda ya zo su bindige shi. Ya yi shahada irin shahadan Matazu. Ka san Dr. Matazu ya yi shahada a abin nan Safana, Dr. Safana ya yi shahada a majalisa, shahidin zalunci nake ce mishi. Ya ɗaga hannu kenan zai goyi bayan wata azalima, wata mai shampo ce fa jama'a, shampo fa take, shagon shampo take da shi. Aka je kawai aka murɗe zaɓen talakawa, aka zo aka naɗa ta, kuma sai aka zo aka ce ita ce shugaban majalisa. Aka zo aka murɗa, wai mutum daga ƙasan musulmi, jinin jihadin Ɗan Fodiyo ma fa, amma ya miƙe ya ɗaga hannu kenan haka zai goyi bayan zalunci, sai ya shahada. Sai na ce shahadatu zulmi kenan, goyon bayan zalunci. Zai jama'a sai ya samu heart attack, sai ya faɗi ya mutu. Yanzu wannan me zai je gaya wa Allah? Me zai kare? An zalunci jama'a ne, ku bari haƙƙin jama'a ya bayyana. Amma jama'a ku duba, tare da zaluncin fa da aka yi, har yanzu an kasa yin abin da za a faranta mana rai. Ba wuta, ba ruwa, ba komai, ba abin da ya canza. Don haka ku daina zaluntar talaka, ku kuma talaka ku ƙara haƙuri, amma haƙurin tukuna, ku ƙara haƙuri, don haƙuri cinikin annabi ne. Amma ko annabi da yake da tire da ciniki akwai sanda ya warware hannun shi. Haka ne ko ba haka ba? Ba wanda ya kai manzan Allah haƙuri. Har haka ce ya haƙuri, sai ce haƙuri cinikin annabi. Eh, amma da haƙurin ya haƙurin sai annabi ya rufe shagon. Haka ne ko ba haka ba? Sai dai da sai da haƙurin. Saboda haka haƙurin da 'yan Najeriya suke yana da iyaka. Duk sanda kuka tashi ku dubi waye suke so, ku zaɓan musu, ku zaɓan musu, ku bar su kuma su zaɓa. Amma wallahi ni da wani yake cewa, ya ce haba malam, ina za mu ba irin waɗannan mutanen su kai labari bayan mun kafa jalinmu a ƙasa, mu ɗauka mu ba su, su bi su kore mu. Na ce to ba ku da gaskiya ne? Ya ce to gaskiya su waye suke da ita? Ni ce wallahi mu muna da gaskiya. Na ce ku kun yi shaida ba ku da gaskiya, mu muna da ita. Ya za ku yi wa kanku jafa'i ku ce ba ku da gaskiya? Ya jama'a, 'yan siyasa, ku daina zalunci, ku kuma talaka ku ƙara haƙuri. Kuma gobe in aka ce za a saka ƙuri'a kan ku ki fitowa, in kuka ki fitowa shine kun sarar da 'yancin naku, kun ba su su yadda suke so kenan. Haka suka yi mana a zaɓen Senate a garin nan. Da aka fusatar da ku, mako ya zo za a yi zaɓen sanata, sai kuka je sai kuka koma kuka ce kun yi fushi. Da haka sai suka cika yadda suke so, suka cika don ba wanda ya hana su. Amma in aka ce za a yi zaɓe gobe, jama'a ba ku ga abin da mutanen Bauchi suka yi ba ne? A kafa, a tsare, a raka, a ƙirga, sai an sanar kuma sannan za su bar gurin. Aka jefa tear gas, suka shaƙa, suka face, suka tsaya. Mutanen Bauchi kenan, Bauchin Yakubu, dama kakansu jihadi ya iya. Wallahi tear gas aka rinka jefa wa matasan nan. Sun raka akwati suka ce a ƙirga, ƙarfe 3n dare an ki kirgawa.
Da aka ji sun yi shiru, ya ce ake bacci ya kwashe, sai aka jefa tear gas, sai suka kauce, suka yi ta fyacewa, suka fyace, sai suka tsaya, suka ce sai an ƙirga. Aka kira a salatu, ya sa tafi su yi sallah. Sai wani ya musu fatawa su yi sallah a nan ta halatta. Annabi ya ce da inda aka yi sallah masallaci ce. Suka ki tafiya masallacin, suka yi sallah a nan. Yanzu ba gashi gwamnatin irin wadda suke so ta samu a Bauchin ba? Me yasa an kasa haka a Najeriya? Me yasa an kasa haka a jihar Kaduna? Me yasa an kasa haka a Sabon Gari da Zaria? Me yasa? Saboda amfanin wasu mutane da ba su wuce mutum uku ba. Ku bar mutane, in dai kun ce siyasar ce, to su zaɓi wanda suke so. In ba haka ba to Allah ya kawo sojoji su daka kowa. In kai magana, in sun ji tausayin ka su fasa maka ƙiya da gindin bindiga, in ba su ji tausayin ka ba su harbe ka. Ba shi kenan ba? Amma in dai siyasa ce, to in dai wannan zaluncin za a ci gaba, to muna tabbatar muku da cewa wata rana ko mu mu wuce gaba mu ce jama'a ku zo mu je mu kwato 'yancinmu, ko kuma wata ran jama'a da kansu za su yi kansu fatawa. Wallahi wannan take-taken da ake ana tafiya zuwa ga kaiwa ga irin wannan halin. Don haka muna cewa a gyara da wuri. Amma ku kuma talaka ku yi haƙuri, ba duka, ba zagi, ba kisan kowa, ba tsiwa ga kowa. Amma in aka ce gobe za a saka ƙuri'a, ko ku fito. Yanzu ba an sai an soke zaɓen Zaria ba? To ya ku mutanen Zariyan, aka ce gobe za a yi siyasa, za a saka ƙuri'a, kan ku fishi, ku fito ƙwanku da kwarkwata, ku fito ku saka. In kuka saka kuma ku kafa, ku tsare, ku tare har sai an ƙirga. Ku kuma kar ku yi zalunci, iyakarta kenan. Amma jama'a sai ku ga an ce za a yi zaɓe ranar Asabar, amma sai ku ji wai waɗanda ake so su cin fa, wai an zo an musu ɗinki tun ranar Litinin. Sai a ce yaya aka yi aka san su wane ne za su ci har ake musu ɗinkin da za su sa a yi bikin rantsar da su? Sai a ce yau an riga an gama, kawai nan talaka dai za su yi wahala ne. Wannan zalunci ne, kuma wannan jahiliya ce. Allah ya kiyaye. Matsala ta gaba daga cikin matsalolin jahiliya jama'a, anna dinahum mabniyun ala usulin. Addinin mutanen jahiliya ya ginu ne a bisa wasu abubuwa waɗanda su ne suka mayar ƙa'idoji na wannan addini nasu. A azamuha, mafi girma daga cikin ƙa'idojin da addinin jahiliya ya tsayo a kai, at-taqalidu, gargajiya. Gargajiya a sarauta, gargajiya a malanta, gargajiya a komai. Addinin jahiliya ya kafu akan ainihin gargajiya. Wannan yana daga cikin matsala daga cikin matsalolin jahiliya. Mala ya ce fa huwa alqa'idatul kubra li jami'il kuffari min al-awwalina wal akhirina. Gargajiya ita ce babbar ka'ida ga dukkan kafirai tun daga na farko har na da. Malaman gargajiya akwai su, sarakunan gargajiya akwai su, akwai su a da, akwai su a yanzu. Amma fa bari ku ji abin da Allah ya ce: wa kadhalika ma arsalna min qablika min qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala umma. Allah yake cewa annabin shi sallallahu alaihi wasallama, ya ce kafin kai ba mu taɓa aiko wani mai gargaɗi a wani gari ba sai an samu maɓarnatan wannan gari sun ce inna wajadna aba'ana ala umma. A yadda kaga iyaye da kakannin nan, to haka muka same su kansa a haɗe suna bin wannan addini na gargajiya. Wa inna ala atharihim muqtaduna. Mu kuma za mu zauna akan wannan hanyar tasu ta gargajiya, haka za mu zauna. Sai Allah ya ce qala awalau ji'tukum bi ahda mimma wajadtum alaihi aba'akum. Annabin Allah yake ce musu, shin bana zo muku da abin da ya fi shirya fiye da abin da ainihin kuka samu iyayenku akai ba? Qalu eh, sai suka ce qalu inna bima ursiltum bihi kafiruna. Sai yan gargajiya suke cewa annabawa, mu dai abin da kuka zo da shi ya ku annabawa mun kafirce wannan abin, ba za mu bi ba, muna nan akan gargajiyanmu. Sannan Allah madaukakin sarki ya sake umarninsu da cewa su bi abin da Allah ya saukarwa da annabin shi, a inda ya ce ittabi'u ma unzila ilaikum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun. Allah madaukakin sarki ya ce ka ce da su Ku rinka bibiyar abubuwan da aka saukar muku daga Ubangijinku, kar ku rinka bin wasu masoya waɗanda ba shi ba. Sai Allah ya ce kaico, ‘yan kaɗan ne daga ciki ainihin suke tunawa su ba abin da ake so su bi. A wata ayar Allah cewa yayi: wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallahu, idan aka ce da su ku bi abin da Allah ya saukar, qalu, sai su ce, bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana, ku rabu da mu, za mu bi abin da muka samu iyayenmu da kakanni ne akai. Qala, sai Allah ya ce, awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun? Yanzu nan yan gargajiya za su bi iyayensu da kakanninsu ko da iyayen nasu ba su da fahimta, ba sa kan shiriya, haka za su bi su? Amsar ita ce i, duk ɗan gargajiya zai bi uban shi da kakannin shi ko da ɓatacce ne, ko da bai da hankali. Jama'a, wannan matsala ta gargajiya ita ce yau muka samu kanmu a ita. In ba haka ba, yaya za a yi jikokin Ɗan Fodiyo da almajiran shi kuma su dawo su ce su sarakunan gargajiya ne? Wannan sharri ne na jahiliya. Ma'ana al'ummar ta samu kanta ta sauka akan abin da aka ɗora ta akai kenan. Waɗannan sarakuna Ɗan Fodiyo ne ya ba su sarauta kuma ya ba su laƙubba na umara'u. Umara'u, shi kuma amirul mu'minina. Amma da suka tashi sai suka mai da kansu sarakuna, salatin. A ƙasar Adamawa Modibbo ake kira, Modibbo malami. Amma sai suka cire kalmar Modibbo sai suka mai da ita Lamido, sarki, saboda a kyamatar da tsarin tafiyar daga tafiya ta musulunci. A nan an ce amir sarki ne na musulunci, gwamna ne na musulunci, sai aka ce a cire, ya tashi ya koma sarki, ya zama sarki kawai. Sarkin mai? Sai a ce na gargajiya, traditional ruler. A can kuma Modibbo malami, sai a ce ya koma Lamido, sarki mai sarauta kawai. Wannan sharri ne daga cikin sharrin gargajiyar jahiliya ta same mu a yau. To irin waɗannan sarakunan kuma sai ka same su suna nan da malamai irin nasu na bid'a, malaman gargajiya, malaman tsafi. Ba don komai ba saboda sarkin gargajiya, jama'a, baya iya rayuwa sai da malamin tsubbu, sai da mai tsafi. Ga hadisi nan sahihi cikin Riyadu Salihina ya bayyana haka. Sarki ne na gargajiya yake da matsafi, da matsafin ya ga zai mutu sai ce a turo mai saurayi ya koya mai tsafi. Malamai suka ce wannan ita ce al'adar sarakunan gargajiya, sai suna tare da malaman tsubbu da malaman tsafi a tsakaninsu, saboda wani ya zo ya ɓata mai rai game da sarauta sai ya harare shi, idan ya harare shi sai ya faɗi ya mutu. Sai ya ce ai ba a wasa da wani, sai ka ji ana musu kirari, dutse a faɗa ma a ji rauni bare ka faɗa. Saboda me? Saboda ya zama haɗari. A ƙasan nan za a samu sarkin da yake rikida saboda malaman tsafi sun ɗauki hawainiya sun yi mishi tsafi, sai rinka rikida in aka ɓata mai rai, kaga ya zama fari, kaga ya zama baki, kaga ya zama ja, idanuwan shi suna juyawa kamar ka juya gulab, haka za ga idan shi na juyawa, ƙwaya idan shi, sai ka rikice. Akwai sarkin da in ran shi ɓaci sai zaro harshen shi sai naɗa shi aka sai mai da shi rawani, sai ka faɗi kai sujuda, ka rikice. Akwai sarkin da in ya harare ka sai ka faɗi ka mutu. Wannan karama ce? Ba karama ba ce, tsafi ne. Wannan yana daga cikin gargajiya ta jahiliya wadda ta zama mana matsala a yau. Na biyu, jama'a, jiya mun nemi taimako kuma kun taimaka, Allah ya saka muku da alkhairi, na Malam Ba'ari. Sai dai da ike mun ce ko lissafawa ma kar mu yi, don haka mu ma ba mu san nawa aka tara ba, ga su nan dai a buhu. To amma da yake mun ga za mu yi wa'azi yau, sai muka ce kada a kai mishi, a bari sai an sake nema yau sai a haɗa a kai. Don haka jama'a ku sake taimakawa. Kuma jama'a, mu dai ba za mu gaji ba, kuma kuma kar ku gaji. Kuma mu ma taimakawar muke yi, mu sanar, kuma mu ma mu taimaka, mu kawo namu nerorin mu haɗa mu bayar.
Kuma jama'ar musulmi, daga cikin ku wanda ya samu hali ya rinka zuwa yana gaishe da irin waɗannan malaman. Muka ce muku suna da yawa, ba shi kaɗai ba ne. Kuma a rinka kyautata musu, saboda waɗannan malaman sun yi wa 'yan bidi'a laifi. Yanzu kamar ni ne jama'a, kuna jin na tsufa, 'yan ɗariƙa za su bani tuwonci? 'Yan Tijjaniya za su bani tuwonci? 'Yan Ƙadiriya? Ina inda ma'aikatar tuwo a hannunsu take ba bani sake ci har abada. Haka ne ko ba haka ba? To yanzu kamar su Malam Ba'are, a lokacin da suke harba wa ɗariƙu makaman ƙare bid'a, wallahi tallahi suna da yaƙinin ba za su samu kansu a cikin wannan wulaƙancin ba jama'a. Haka ne ko ba haka ba? To tun da suka samu kansu a wannan halin, mu abin sai ya zama ibra gare mu, sai ya zama abin lura. Don haka mu yanzu mun ƙi sakin jiki da ku, mai muku karatu kullum koyaushe. A'a, yanzu dai kagan aka yi addu'a aka tashi yau karatu kuma sai rana Asabar insha Allah. To ba haka ya kamata ba. Yanzu jama'a, ni ɗin nan na so sai in fitittike in zama malamin fiqihu na zaure, in ta karantarwa tun daga qawaidi har muktasar. Amma ba ni da lokaci, ba fa dan ban da lokaci ba, dan na tsaya karantarwar to na tsaya da'awa babu dawa, to wata ran ko zan yi dawa. Haka yin iya magana ke cewa ko? To ba na yadda in yi dawa ba kuwa. To tun da waɗannan bayan Allah sun yi haka jama'a, mu kuma in dai Allah ya raya mu, to waɗannan mutanen sun fita daga kaskanci insha Allah. Kuma bari ku ji jama'a, wallahi muna tarayya da ku ne fa a wajen alheri. Mu yanzu mun dawo sahar da'awa. Kuma kun ga makarantar nan tamu ta Darul Hadith, nan da ɗan lokaci kaɗan za ta rinka bin lungu-lungu, saƙo-saƙo, duk wani malamin ahalis sunna da aka yi watsi da shi sai ta kula da shi, sai ta ba shi fanco da gratuity. Don ita Darul Hadisi Salafiya to kainuwa ce da shan Allah, ba da shan mutane ba. Saboda haka makaranta ce mai zaman kanta, wadda kuma da ikon Allah za ta zaunar da wasu su zauna lafiya. Don haka wannan duk abubuwan nan wallahi za mu iya riƙe duk waɗannan malaman da ikon Allah. Ɗan lokaci kaɗan muke jira mu gama tsara abubuwa kawai. Amma ba za mu so wannan alherin ya zama mu kaɗai ne ba, muna son kowa ya zo ya tarayya da mu. Kuma jama'a, kada wasu su je za su haɗa wani tsari na taimako, su je su sa sunana, a ce gashi Albani ya ce a taimaka Malam Ba'are. A'a, kar ka sa sunana. In dai za ka taimaka, ka taimaka. In za ka je ka nemi taimako, ka je ka nemi taimako da sunanka ko da sunan shi. Kuma kada wasu su ce za su taimaka wai sai sun zo wuri na mun yi taro. Ni ba shugaban ƙungiya ba ne jama'a. Ku je can, kowa san gidan Malam Ba'are a Zaria. Amma dai abin da muke cewa, Ahlus Sunna, ku rinka tunani, a saboda ku ne malamin nan yau 'yan ɗariƙa ba za su bashi abinci ya ci ba. Haka ne ko ba haka ba? Za su bashi abinci ya ci tsakani da Allah? Ba za su bashi ba, saboda ya ta muku wa'azi kuna jin daɗi. A nan Muciya aka samu shehin ɗariƙa, in ya shiga kasuwar Sabon Gari jama'a da kwando, sai ya shiga da kwando 20, sai an ciko shi da cefane, ya zo ya taraba wa mutane abinci, ta ba makwabtan shi. Ran da ya fito gidan Rediyo Najeriya Kaduna tun ana NBC, ya ce ya bar ɗariƙa, sai suka janye. Ahli Sunna kuma suka kasa tara mishi koda cefanen rana ɗaya. To za mu ci gaba da gaya muku wannan, muna faɗakar da ku. Saboda haka ku kula da malamanku. Yanzu ina son kowane ahli sunna ya je anguwarsu ya binciki limamin shi da na'ibi da ladani, ya suke rayuwa. Ko sai ran da aka ji cewa limamin ahli sunna yana rubuta ƙul huwallahu kafa 71 yana ba mata suna sha, sai a ce yayi bid'a, ba za a bi shi sallah ba. Yayi bid'a, eh, sai a ce kai ma kayi bid'a. Ku ringa kula da su jama'a. Don haka jama'a, kowa ya kawo taimako. Kuma gidan nan na Malam Ba'are, waɗanda ba su sani ba, gashi nan a ƙofar Tukur-Tukur. In ka bi ƙofar Tukur-Tukur, ƙofar Kibau ko ita ce dai ƙofar Tukur-Tukur ɗin, ai ƙofar Tukur-Tukur nan wajen Barewa Kwaleji, can inda bayan Barewa Kwaleji, eh, shine bayan Barewa Kwaleji kenan. Ai map reading ɗin ake, landmark, daga nan za ka ɗau lissafin, sai ka shiga wannan lungun. In ka shiga wannan lungun, duk inda ka ce a nuna ma gidan Malam Ba'are, an sani.
Ka je ka kai mai sutura da abinci, ka kyautata mishi. 'Yan bidi'a sun san yana nan da rai, amma ba za su yi mishi ba. Ba za su yi mishi ba. Saboda me? Saboda ya ɓata musu rai, ya yi muku wa'azi. To ku kuma kun yi watsi da shi. Shi yasa muke cewa malaman zamani yanzu sai su yi taka tsantsan. Kowa ya zan yana da ɗan abin da zai yi. In ka tsufa, to kana da ɗan fanconka da gratuitinka. Amma mu dai kam, solution da muke gani daga wurin Allah, in Allah ya so, shine idan muka gama ginin Darul Hadisi Salafiya, da ikon Allah, ba mu ce a Najeriya ba, ba mu ce a jihar Kaduna ba, amma dai duk wani malamin Ahlus Sunna da ya faɗi sunna aka wulaƙanta shi, to matsala ta ƙare. Ko a ƙungiya yake ko ba a ƙungiya ba, ko a mazhaba yake ko ba a mazhaba ba, ya dai taɓa faɗin sunna aka wulaƙanta shi saboda ya faɗi sunna, to Darul Hadisi Salafiya za ta taimaka mishi. Ba dan zai zo ya karantar ba, a'a, tunda ya taɓa faɗin sunna, to ya cancanta Darul Hadisi ta bashi fanco da gratuity, ya yi wa sunna hidima. Wannan yana daga cikin manufar mu a Darul Hadisi Salafiya, kuma muna nan ginin ta muke kawai, amma Allah ne yake gina ta, domin mun ce kainuwa ce da shan Allah. Za mu ƙara bayani akan Darul Hadisi an jima kaɗan, sha Allah. Na biyu, ga wata gagarumar sanarwa da ake wa duk mutanen Zaria, kai har da ma waɗanda ba mutanen Zaria ba. Akwai wasu gwarazan matasa. In na ce matasa a nan, ba matasan shekaru ba, matasan himma. Waɗannan matasan himma a cikinsu akwai ɗan shekara 70, amma na ce matasa saboda suna da matashiyar zuciya. Na ce matasa, wasunsu 'yan shekara 8 ne kuma a duniya, wasu 'yan shekara 10 ne. Duk ƙarshen wata na Musulunci, jama'a, ana wani practice a nan Zaria, ba a ɓoye ake yi ba, a sarari ake yi. Sunan shi ma gudun ganuwa. Zagayen ganuwa duk ɗaya ne, da zagaye da gudun ganuwa duk ɗaya ne. Gudu ake, 440 ake da 550 da 660 ake, ana motsa jini. Kar ka zauna kama alale, ka zama takab, sai an taɓa ka a ji kayi tsami. Duk mutumin da baya training, jama'a, alala ne. Alale idan la'asar te ana ɗaga sai a ji yayi yami, ba za a ci ba. To ran da gudun dole ya tashi, sai gaba ka iya ruga daga Sabon Gari zuwa Ƙofar Doka. To ka zama mana liability, sai dai mu sa tifa mai ta ɗiban irin ku, kun zama 'yan Falastinu. Saboda haka jama'a, wannan training ɗin da ake yi gudu ne na motsa jiki ake, kewayen ganuwa duk ƙarshen wata na Musulunci. Kuma shawarar da nake bayarwa ita ce, wannan kewayen ganuwan, mu abubuwan mu ba a munafunci muke ba, a rinka kaiwa har gidan rediyo ana sanarwa mana. A buga takarda a kai tashar FM a sanar, tunda an ce Queen FM, ai tamu ce FM ɗin kenan. A raba a masallatai, kuma kowa ya fito. Ni fa ban sani ba ne, don haka ba kwa gani na jama'a. Ban taba sani ba sai ran nan na sani, don haka ba kwa gani na. Mu ba mu daga cikin irin wanda za su zauna a ɗaka sai dai buga waya a fito a yi da kai. Don haka wata ran za ka ganni. Eh, yau me ya hana? Ni da ma ina practice dina. Saboda haka jama'a, ku rinka daurewa kuna fitowa, ana gudun ganuwa da ku, ana kewaye ganuwa, ana zagaya ta. Ganuwa ta san maza suna nan fa. Yawwa, dan maza sun gina ganuwa sun kwanta sun mutu. Kada ganuwa ta ɗauka an ƙaurace mata. A'a, ganuwa ta san mazan suna nan. Kuma duk wanda ya nemi taɓo Musulunci, to jikin shi zai yi tsami. Saboda haka jama'an Musulmi, mutanen Zaria, muna kiran ku duk ƙarshen mako, duk ƙarshen wata ake yin wannan ainihin kewaye. Ba a ce rana kaza ba takamaimai, sai dai satin ƙarshe aka ce na watan Musulunci, Asabar ɗin ƙarshe na watan Musulunci. Ƙarfe nawa ake fitowa? Da yin asuba. Ka gama da kyau, fresh kenan. Kaji yan Tudun Wada bakin ƙofa, daidai randa Ƙofar Doka. Da haka jama'a, To muna saurare mu ganku. Kuma ku kuma masu gudanarwa, kar ku gaji da sanarwa. Ku rinka samun lambobin wayan jama'a kuna jefa text. In kuna so ku zo mu haɗa ku da kamfanin MTN ko Glo, ɗan abu kaɗan ne za ku ba su kawai. In lokacin ya kawai sai kaga an saka wa kowa, har na Lagos ma sai kaga ta faɗa wayar shi. Ai ɗan abu ne mai sauƙi wannan kawai. Wannan kenan. Ɗaliban Darul Hadith, jama'a, mutane suna ta zuwa suna so a ɗauke su a Darul Hadith. Wallahi mun gode muku, don in ka kasa kaya wani ya zo ya taya, ko bai siya ba, ya nuna yana ƙaunar ka, kuma wata ran zai zo. Amma abin da muke so ku gane jama'a, ita Darul Hadith ɗin nan ba makaranta ce ta gwamnati ba, ba kuma makaranta ce ta ƙungiya ba. A'a, makaranta ce wadda ni ne na kafa ta, kuma yanzu ni nake aikin gina ta. Kuma ba gwamnati ce take gina mini ba, kuma ba Saudiya ce take gina mini ba, kuma ba wani malami ba ne, kuma ba ni da ɗalibai na ke ginawa ba, ni kaɗai nake ginawa, wahadi la sharika li. Kaɗai na buɗe hanya ne, duk wanda ya ce zai taimaka ya zo ya taimaka, ba a hana kowa ya taimaka ba, amma ni bana neman taimako. Ba wanda zan bugawa takarda, ba idda za a ɗauki hoto a ce za a kai hoton Darul Hadisi wane ya taimaka. Duk wanda na samu yana ɗaukan hoto, to sa haɗu da lauya a kotu, carab za a kama shi. Ba wanda zai je mini business, aiki na ne ni nake yi. Don haka na ɗaukar wa kaina, na samu hali in gama aikin nan da sati guda, in na ban samu hali ba sai nan da shekara 10, ko kuma sai sadda Allah ya sa aka gama. A ƙarƙashin wannan jama'a, aikin da ya kamata mutum 100 su yi ba su yi ba, don mutum ɗaya ya zo zai yi fato kuma ba za a samu biyan buƙata ba. Domin abin da mu muka so, ko kuma an ce abin da ni na so jama'a, na so ne da na taso a garin nan ina da son karatu, a riƙe ni in je in yo karatun, sannan a zo a gina min senta da irin manufofin da nake so a ga iya guduna. Sai aka karaya. Yanzu ma ana da matasa irin waɗannan suna son su je su yo karatu, a taimake su, an ƙi a taimakon su. To waɗanda zuciyarsu ta mutu daga cikinsu sai su watsar da karatun. To ni sai Allah bai samu mutuwar zuciya ba jama'a. Don haka yanzu ɗin nan da ka ganni, gobe gari na wayewa zan tafi ɗaukar lecture telecommunication engineering. Zuciyata bata mutu ba. Na ce in Allah so sai na shiga kabari ina yin digiri, daga wannan in yi wannan, daga wannan in yi wannan, kuma ni zan ɗau nauyin kaina. Ni ban taɓa cin scholarship ba tun da uwata ta haife ni. Kuɗin makaranta ma tun daga primary 2 jama'a ban sake karɓar na mahaifina ba har zuwa yau. Ni nake ɗaukar kaina a makaranta, ba wani wanda ya taɓa ɗaukar nauyina. Wannan kaset ɗin ka je ka kai wa kowa shi a duniya. Ban taɓa cin scholarship ɗin kowa ba, wani bai taɓa biya min kuɗin makaranta ba, ban taɓa neman taimakon makaranta wurin kowa ba. Allah ne yake taimako na da ƙwazon da nake tashi in yi. To a ƙarƙashin wannan jama'a, yanzu da fa ne karatu na, wani ba zai zo ya ce ga yadda yake so in yi ba. Irin tataɓurzan da ake kenan, shi yasa wasu suke cewa ina da girman kai. Abin ya saba wa hankali. Ku bar mutum ya je ya karanta abin da yake so, ya zama yadda yake so da nufin Allah, kuma ka zo ka ce to ga yadda muke so ka yi. Anya jama'a za ta yiwu? Tsakani da Allah ba za ta yiwu ba. Don haka ku banni yadda nake so haka zan yi. Ɗaya kenan. Abin da na so kafin in gama makaranta in dawo in zo in samu an gina min masallaci, an gina makaranta, an gina fannoni waɗanda in na zo zan baje iri-irin nau'o'in karatuttukan da ne. Sai na zo na samu ko ɗakin tantabara ba a yi ba. Matsalar da ta faru fa kenan jama'a. Don haka a wannan lokacin ya rage ko zuciyata ta karaya in ce to shikenan bari in je in fara aikin gwamnati. Ni ban yi karatu don yi aikin gwamnati ba. Saboda haka na yi karatu ne don manufa ta taimakawa addini. To amma abin ba zai yiwu ya armashi ya biya wa jama'a buƙata ba in ni ne zan ɗau nauyin kaina in yi karatu. Ni zan gina masallaci, ni zan gina makaranta, ni zan sayo makaranta kaza, ni zan yi kaza. To fa jama'a kuma ba zan iya ɗaukan kowa ba, ko jama'a? Dole zan yi iya abin da zan iya ne. A ƙarƙashin wannan mutane mun ɗauki iya waɗanda za mu iya. Abin da ya sa Darul Hadisi ɗin nan jama'a, Filin da na siya dai gini gashi can ne, hawa biyar ne na ce zan yi. Wanda bai ji ba ya ji, ba matsala ce ta waiwai ba. Hawa biyar ne za mu yi. Hawan farko ko kuma ƙasan ginin farko ƙasa hall ne, ɗakin taro ne, wanda a lokaci guda zai iya cin mutum 1,000 ko mutum 2,000 insha Allah. Ɗakin taro ne. Hawa na biyu ko kuma hawa na ɗaya da na biyu da na uku azuzuwa ne zalla za su zama, wanda za mu samu aƙalla aji 20. Hawa na huɗu shine zai zama library. Dukkan littattafai na da na mallaka a duniya, na Larabci da na Musulunci, banda na boko, don na boko nawa ne, wannan ba zan sadaka da su ba. Ba a sadaka da littafin injiniyarin. Yawwa, wannan sufana ta ce dai ta zan nemi tuwo. Amma Bulugul Maramin, Riyadu Salihin, tafsirin Jalalaini da duk littafin da na mallaka, aƙalla ko yau na shekara 25 zuwa 30 ba abin da nake sai tara littafi. Duk shekara ko na je Saudiya zan siyo littafin da ba zai gaza naira miliyan 1 ba zuwa miliyan 1.5. To littattafan nan gaba ɗayansu na sadaukarwa da makarantar, ba nawa ba ne, na makarantar ne. To wannan library su za a tara a nan sama. Sannan hawa na biyar na ƙarshe gidan rediyo za a yi da gidan talbijin. Ba don komai ba kuma ni professional ɗan jarida ne, ɗan jarida ne ni. Kuma yanzu haka license ɗina na broadcasting yana dab da ya fito. Yana fitowa license ne na Muhammad Awal Adam, ni kuma sai in ce na ba Darul Hadith. Don NBC, hukumar yaɗa labarai ta Najeriya, ba ta ba da lasisin yaɗa labarai ga wata ƙungiya ta addini ko makarantar addini. Amma in kai ƙwararren ɗan jarida ne za a baka. Don haka ƙwararren ɗan jarida nake, don haka da matsayina a aikin jaridar duniya na rubuta, kuma an ba da approval. Kawai yanzu certificate zai fito ne. Yana fitowa ni kuma in ce na ba Darul Hadisi. Wannan aikin da nake jama'a aiki ne na mutum ɗaya. To iya ƙoƙarin nan da nake ƙoƙari ne na mutum ɗaya jama'a. Ba na karɓo taimako wurin kowa jama'a. Ba wani ɗan siyasa ko mai mulki ko na alhajin birni ko na ƙauye ko ɗan kasuwa ko ɗan boko da ke bani kuɗi. Babu wata gwamnati ko ta Najeriya ko ta Saudiya jama'a. Ba duk shekarar nan da zaka ji na tafi hajji, na je zan biya kuɗin jirgi ne in tafi hajji. In je kuma duk abin da ka gani da shi kuɗi na nasa na siyo. Ban ma san da ake karɓo na taimakon ko na sadakar ba. To a ƙarƙashin wannan abin da nake ce muku jama'a, idan na ce ga iya ɗaliban da zan iya ɗauka, iya abin da zan iya kenan, ba zan ɗauki abin da ba zan iya ba. Domin in na ce zan ɗauki abin da mutane suke so, to kowa zai ce zai shiga Darul Hadith. Yanzu muna da ɗalibai wajen guda 400. To muna da ɗalibai guda 400, azuzuwan mu guda nawa ne? In aka gina Darul Hadisi azuzuwan za su zama guda 20. Guda 20, kowane aji in muka zuba mutum 40 40 ko mutum 30 30, kun ga azuzuwan ƙarshen ta keke da keke za a yi. A ƙarƙashin wannan sai mu ɗauki iya ɗaliban da za mu iya. Idan makaranta ta kafu da kanta ta samu kuɗi, sai ta sake sewa kanta fili ta je ta ƙara ginawa, sai ka ji ta sanar cewa za a ɗibi sababbin ɗalibai. Amma yanzu kowa ya ce zai biyo ƙafata, zai biyo kaza, ba abu ne na fadanci ba, abu ne wanda za a iya ɗaukar kowa don so muke ilimi ya yaɗu, amma kuma za mu iya ƙoƙarinmu ne. Amma bari mu ba ku shawarar yadda ake yi. Idan Allah ya sa an ku kuka samu wani yaro mai son karatu, ku yi ƙoƙari ku riƙe shi ya yi karatun. Sannan ku yi ƙoƙari ku saman mai da duk abin da ya kamata ya samu na kayan aiki. To in ya taso ku za ku rinka determining, ku za ku rinka juya yadda kuke so. Amma fa ni yanzu jama'a duk duniya babu mai juya ni akan ga yadda yake so, duk duniya. Ba kuma ina faɗin wannan ba alfahari ba ne, ba rashin kunya bace. Saboda me? Da na taso ina karatu na kowa janye hannun shi ba ruwan shi da ni. Dan ni tun ina yaro ne wa bid'a ta waye, dan haka malaman bid'an muciya kakaf ba ruwansu da ni. Tsofaffin muciya kakaf ba ruwansu da ni. Kowa ya ce ba ruwan shi da ni. Tun da me? Ba dai ya ce sunna zai ba ma ga inda zai je. Sunnar haba ka bi Tijjani ma ka ci tuwo, balle ka bi manzon Allah, ai zuma za ka sha. Ina fatan mun gane. To saboda haka sadda kowa ya watsi da ni ɗin nan gani ake ba inda zan je.
To amma akwai Allah, kuma Allah ya san hanyar shi na kama. To gaskiya jama'a, yanzu na kai hatta idza balaga ashuddahu, to yanzu na kai na gama haɗuwa. To yanzu ba wanda zai zo ya ce to ai ga yadda za ka yi. In ka zo yanzu ka ce ga yadda kake ba da shawarar gina Darul Hadisi, in ce a'a, je ka samu kuɗi ka gina taka, wannan tawa ce. Yadda na tsara ɗin nan, shi ma injiniya haka na ce mai, na ce aje a zana ga abin da nake so kawai. Sai ya ce to, ya ce za dai a kashe kuɗi malam. Na ce ab, in ka ga mutum ya ce zai yi wannan, ai ya san shirin da ya ne ko jama'a? Jama'a, mutum ya ce zai yi gini hawa 5, ai ka san ya shirya. Ko ginin ƙasa ne irin wannan namu na iyayenmu na Kanawa na gargajiya, ginin ƙasa tubali da tubali hawa 5. Balle mun ce Darul Hadisi ma ba za a gina ta da yashi ba, da dutse da siminti kawai za a gina ta. Yashi ma allanka daga wasu ba zai shigo wurin ba ma, garin dutse kawai za a sa a narka da siminti kawai a kwaba, da haka za a gina ta. To ashe ko kaga mun san mun shirya, ko na san na shirya. To gaskiya mutanen da ke sha'awar shiga makarantar mun yaba musu, mun gode musu, ko mune musu fatan alheri, amma ba mu da ƙarfin da za mu iya yin abin da ya wuce ƙarfinmu. Yanzu muka samu muka gina wannan model ce, wato yanzu muna son mu fara ne mu ga ina za mu je. Idan Allah Maɗaukakin Sarki sa wannan yayi, to shikenan. Muna nan yanzu har an yi mana tallan filaye, mutanen anguwar suna son mu da alheri. Sai mu je mu sake siyan wani fili, sai mu kewaye mu aje. In muka gama ginin wancan, don ba za mu yi haɗama ba, sai kuma mu zo sai mu ce to jama'a, mun sake samun fili, yanzu a sake ɗiban ɗalibai. Makaranta ce da za ta karantar da mata da yara da maza da mata. To waɗannan abubuwa ne dai waɗanda mu dai muna fatan alkhairi. Don haka jama'a, muna ba ku haƙuri, an rufe ɗaukar ɗalibai kuma babu wata hanya da za a ba a ɗauki ɗalibai. Abin da muka ce sai nan da shekara 3 ko shekara 4, amma in Allah ya kawo wata mafita, ba mamaki gobe sai ka ji an ce kuma za a ɗauki ɗalibai. Al'amari ne a hannun Allah. Jama'a, na biyu, muna sanar da 'yan uwanmu musulmi musamman da ke nan Zaria akan akwai wasu 'yan uwa da ke zuwa gidan kurkukun Zaria suna yin da'awa, suna yin wa'azi. Daga cikin matsalolin da 'yan uwan nan suke fuskanta shine ana samun da yawa waɗanda suke son a karantar da su addini a gidan kurkuku, amma irin littattafan da ake karantawa, ko Ƙur'ani ko littattafan hadisi ko fiƙihu, zai zama akwai ƙaranci. A zo a samu Malam Sha'aibu, shine yana ɗaya daga cikin waɗanda suke zuwa, a nemi cewa me ake buƙata a wurinsu a ɗan taimaka musu. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin ainihin wato sanarwar da ainihin muka ce za mu yi insha Allahu ta'ala. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Wannan tambayar rubutun ya yi ƙanana, ina jin rubutun 'yan mata ne ko? Asar rubutun 'yan mata shine 'yan mutsi-mutsi, sai malamin firamare yake iya karanta wani lokacin.
Cewa wai da Allah zai a gayyato Malam Ba'ari wajen.
To, eh, ina cewa ne zai yi a gayyato Malam Ba'are zuwa Markazin Salafiya, muna buƙatar ganin shi domin ba mu taɓa ganin shi ba. Yau kai ka ji abin talbijin ne? Je ka gidan shi ka gan shi mana, mutumin da an ce bai da lafiya, je ka kai buhun shinkafa sai ga ya fito. Amma yanzu kawai a kawo maka shi nan, ka sai mana keken guragu ne? Kaji mutane ba sa auna abubuwa jama'a. Ana ce musu wai su daina kiwon akuya suna kyallata haihu. Ana cewa mutum bai da lafiya, ku kai mishi taimako ya dan ci abinci ya murmurewa, kuma suna cewa wai a kawo musu shi nan wai su gan shi. Kaji ta suke abin ibro ne kawai za a kawo shi su gani, su gani kawai su je suna ba da labari. To wannan ya ce wai yana so a taya shi roƙon Allah addu'a, Allah ya bashi mata ta gari. To Allah ya baka mata ta gari, kuma Allah ya tabbatar kai ma na garin ne. Ane maka addu'a duka insha Allah.
Wannan ya ce yana direban bus ne ko kuma wani lokacin yakan yi acaɓa. To ya halatta ya ɗauki Kirista zuwa coci domin sabis, ko kuma kai mutum filin ƙwallo, ko kuma kai mutum gidan mata masu zaman kansu? A babu wasu mata masu zaman kansu, karuwai zaka ce, karuwai. Wannan duk jahiliya ce. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce za a zo nan gaba ana kiran ainihin wato zina ba da sunanta ba, ko giya ba da sunanta ba. Shine wai mata mazinata, wai sai a ce wai mata masu zaman kansu. Ba wata mace mai zaman kanta a duniya, sai dai karuwa ko kuma mata aure. Mata aure zaman mijinta take, karuwa kuma ita ce karuwa. Saboda haka ku daina cewa wai ko giya wai a ce wai barasa, wai a ce barasa. A'a, sai a ce giya, karuwai kuma a ce karuwa. Kawai. To wai ko kuma wurin masu karta da ludo da sauransu. Gaskiyar lamari, ɗaukar fasinjoji zuwa waɗannan wuraren bai halatta ga musulmi ba, matuƙar ya san cewa waɗannan wuraren za su je. Kirista ne, ka san coci zai je? A'a, samu wani fasinjan, rabu da shi. Ƙwallo zai je? Rabu da shi. Gidan karuwai zai je? Rabu da shi. Karta ko ludo ko kwado ko me zai je? Rabu da shi, kar ka ɗauke shi. Wai ko ya halatta ya ɗauki mace a gaban mota ko akan mashin ɗina a caɓa, akan mashin ɗin a caɓa? Ɗaukan mace dai a gaban mota, za ka iya ɗaukanta a gaban mota idan ba kai kaɗai ba ne da za ka keɓance da ita, tana saye da hijabinta, ta rufe jikinta, niƙabi da sauransu. Amma a caɓa kan koda da hijabinta da niƙabinta bai halatta ka ɗauke ta ba, in dai ba matarka ba ce. Wannan ya ce ko ya halatta ya ɗauki mutane biyu a lokaci ɗaya kuma balagaggu? A mata ne? A bai yi kaidi da mata ba. Mutane biyu a lokaci ɗaya kuma balagaggu akan babur ɗina a caɓa. Wannan tambayar ba malami za a yi wa ba, 'yan Road safety za a yi wa. 'Yan Road safety za a yi wa, jama'a. Eh, domin wannan abun ba da inda kwanciya ne, an hana balagaggu biyu su kwanta wuri guda, ko kuma yara waɗanda suka tasa. Amma ka ɗauki fasinjoji biyu, sai ka tambayi bakaniken ka ko mashin ɗin zai iya ɗauka. Sannan ka taka titi kuma sai kai fakin, ka tambayi ɗan Road safety, oga, ko ya halatta ɗauka? Marshal na 'yan Road safety. Ba fatawa ce ta malami ba wannan, bakanike za ka yi wa. Ka tambayi bakanike ko Road safety. Allah ya taimaka. Wannan ya ce a idan har yarinya ta kai shekara 3 zuwa 4 ba a yi mata kaciya ba, to yaya za a iya yi? Kuma yaya ake yin kaciyar mata, kuma a wane lokaci ake yi? Lallai ana wa mata kaciya, jama'a. Na ɗaya kenan, sunna ta tabbatar da wannan. Al'imamu Abubakar Ibn Sunni ya ruwaito hadisai ingantattu a cikin littafin shi mai suna ainihin Amalul Yawm wal Laila. Al'imamu Shaukani ya tabbatar da waɗannan hadisai hakanan a cikin littafin shi Nailul Autar, haka Ibn al-Qayyim a cikin littafin Tuhfatul Wadud. Kaciyar kuma ana yin ta a ranar 7 ne, jama'a. Idan matarka ta haihu yau, sai ka lissafa kwana 7. A wannan rana za a aske kan yarinya, mace ko namiji, za a kawo za'afaran a shafa a kan, sannan kuma sai a ainihin yi mata kaciya. In namiji ne ma a yi mishi kaciya. Ya ake yin kaciyar? 'Yan boko da likitocin zamani da basu san kaciyar musulunci ba sai suka koma suna suka. Kaciyar mu ta musulunci ta sha bamban da arna da suke yin kaciya a jihar Edo, wadda suke samun wani kwarfin ƙarfe suna fafake gindin mace. Ba haka ta musulunci take ba. Ta sha bamban da kaciyar da ake a Uganda da Tanzania. Kaciyar musulunci, jama'a, ko da ba wanzami kai ne ba, in aka nuna maka zaka ga abu ne mai sauƙi a yi ta. Amma da yake abu ne da ke da alaƙa da ƙwarewa da lafiya, to a samu ƙwararren wanzami ya yi. Wato in aka haifi ya mace, ranar da ta kai kwana 7, wannan zanko da ke farjinta, wannan nama da yake tsakiya, sai a ɗan tankwara shi dama haka kaɗan da hannu. To daidai ƙasa ɗin nan, daidai wannan gefen, akwai wasu abu kamar ƙwallon lemun tsami, lemun tsami ko lemun zaƙi haka, Su ne ake ballakowa sai a yanka da reza ko da aska, ko kuma tantanin ma in ya zambe da ƙarfi sai a bulluko su sai a cire su. Dama da hagu haka waɗannan ƙwallayen abubuwa suke, kamar ƙwallon lemo suke. Na biyu, daidai kan zankon tsakiyar kuma akwai wani ɗan nama ko ɗar fata haka, kamar yadda kaga hancin dabino, haka ake sawa a ɗaye ta. To ƙwararrun wanzamai jama'a da hannu suke wa mata ma irin wannan kaciyar in suna yara, saboda fatar su bata da ƙwari. Da hannu za su sa kawai sai su matse, sai ku ga 'yan waɗannan abubuwan sun fito, sai su ciccire su. Nan kuma sai su sa sai su ɗaye, kamar 'yan fata ce. Waɗannan abubuwa guda biyu gefe da gefe da ke 'yan kamar ƙwallon lemu haka, girma suke sai su zama ƙari, sai su fito sai su ainihin daddafe farjinta dama da hagu. Na ɗaya kenan. Na biyu, wannan fata da take kan wannan zanko ita kuma bushewa take, sai ta zama kamar wani busasshen tantani. To ita ce sai malamai suka ce sai ta haifar wa da mace ɗayar ɗabi'a guda biyu, ko dai ƙin namiji, saboda in namiji ya je zai saka azzakarin shi a farjin, sai waɗannan abubuwan su rinka mata zafi, sun zama kamar wani gyambo ne, kamar wani ciwo ne. Ko kuma sai su rinka mata ƙaiƙayi, ba za ta ji daɗi ba sai namiji ya sadu da ita. Don haka sai zama tutur da'iman abadan sai ka ganta tana son jima'i. Jama'a, kun fahimci illar da ke cikin rashin yi wa ya mace kaciya ko? Kuma kun fahimci muhimmancin da ke ciki. To abin da ya faru jama'a, mu fa nan ƙasar musulunci muke, dama can mu anewa mata kaciya irin ta musulunci, amma 'yan boko ba su sani ba. To amma sun je sun ga irin kaciyar da ake a jihar Edo. Yarinya sai ta gama NYSC jama'a, ta kai shekara 30, sai a koma sai a kafe ta, a buɗe ta, a tattale ta, sai a ɗaga ƙafafuwanta sama, sai a je a samo wani kwarfi a fara fafarta jama'a. Sai a zo a ɗauka sai a ce yanzu ku dubi yadda ake ba musulunci ba wannan, ta maguzawa ce, ta jahiliya ce. Kun ji ta musulunci ga ta can. Saboda haka 'yan boko ku daina haɗa maguzanci da musulunci. Dan da mutum ya je ya karanta likitanci sai ka ji ya fara kyama wasu abubuwa. In ka tambaye shi sai ka ga bai san hakikanin yadda musuluncin ya kawo da kuma shi yadda yake suranta abin ba. Galibi ɗalibai da suke karanta medicine suna kyamar ire-iren waɗannan abubuwan. Amma wani yanzu ka tambaye sai ya ce yau ne ya taɓa jin irin wannan ɗin. To wannan ce ta musulunci. Wannan ko kana sukarta to kayi ridda, domin Muhammadu Rasulullahi ne ya kawo ta. Amma waccan ta jihar Edo mu ma ba mu yadda da ita ba, ta maguzawa ce. Yanzu BBC ran nan te wani sharri, ta je jihar wata jiha a cikin Nijar, ta je ta ɗauko rahoto wai wasu mata masu yin kaciya ga su sun tuba, an yi bikin sun tuba har an ba su jali. To tambayar ita ce, shin kaciyar irin ta musulunci ce ko ko irin ta maguzanci ce? Idan irin ta maguzanci ce, mu ba cewa muke su tuba daga ita ba kadai, su tuba daga maguzancin gaba ɗaya, sai ya zama kaciyar maguzancin ma tana ciki kenan. Don haka jama'a kun ji kaciyar musulunci, kun ji yadda take. Ƙarshen tambayar shi ita ce, yar da ta shekara 3 ko 4 ba a yi mata ba, za a iya mata? Za a iya mata, domin tana nan tana cikin wannan haɗarin. Ai yar da ba a yi mata ba tana fuskantar wannan haɗarin. Amma abin da mutane za su ce, wani zai koma ya tunani, to yanzu 'yata dama an yi mata? In dai a nan ƙasar mu ne aka haife ta, nan ƙasar musulunci, dama wanzaman mu duk sun san waɗannan abubuwan kuma suna yi, kai ne baka sani ba. Wani wanzamin ma yana yin wannan abun bai san cewa wannan abun ne aka kira kaciya ba. Saboda haka wannan ita ce kaciya ta musulunci jama'a, kuma ba mu da suka a kanta, mun yadda da ita domin manzon tsira ya zo da ita. Yanzu abin da za mu ce ƙalubale ne akan ahalus sunna a samu wanzamai na ahalus sunna waɗanda suka iya. Dan wallahi jama'a, bin sunna fa ba wasa ba ne, bin sunna ba wasa ba ne. Ba ku da wanzaman ahalus sunna, ba ku da masu ɗori na ahalus sunna, ba ku da masu haƙan kabari na ahalus sunna. Wannan haɗari ne jama'a. A ce an yi maka haihuwa sai ka je ka kira wanzami ɗan bid'a, sai ka ga ya ɗaga hannun shi nan zai wasa wuƙa, sai ka ga ƙatuwar laya, sai ka ce tsaya, ce lafiya, a ce ina ba lafiya, na ga maguzanci, a ce me, a ce wannan laya, a ce tashi.
Ce a ai a ce a ina karkai sharhi, tashi ka fita kawai. A kore shi. To matsalan an kore shi, waye zai yi? Mu muciya muna da limamai, muna da wanzamai na Ahlus sunna jama'a. Muna da wanzamai na Ahlus sunna. Mutanen Tudun Wada kuma ku yi ƙoƙari ku samu. Mutanen Zaria City, mutanen Dogon Bauchi, mutanen kaza, ku yi ƙoƙari ya zama kuna da wanzamai na Ahlus sunna. Ɗorin karaya, ɗorin karaya, sai musulmi ya karye, sai a je a kira wani arne. Ya zo yana yi, yana tofi. Tofin nan da yake, me yake tofawa? Ba Qur'ani yake tofawa ba, ba hadisi yake tofawa ba, wani surkulle ne yake tofawa. Dole ne Ahlus sunna su je su iya, dan ba mu da jama'a, ba mu da buƙatar yan bid'a fa. Yan bid'a yanzu maganin su kawai a samu wata hoda fiya fiya a fesa su mutu. Ba a da buƙatar su, they are useless, sam ba su da amfani, ba a buƙatar su ko kaɗan. Da za su yi tawaye su ce sun daina komai, jama'a, za mu rayu. To amma matsalar ita ce Ahlus sunnan sun shirya kuma su ɗauki wuri akan abubuwa. Da haka dole ne ku je ku zan kuna da wanzamai na Ahlus sunna, kuna da dukawa na Ahlus sunna, komai ya zama kuna da suna Ahlus sunna. To mu dai a Darul Hadisi fiye da shekara 15 dama mun ware, mun ce za mu ware wasu matasa saboda muna da Ahlus sunna cikinmu waɗanda sun iya ɗori. Darul Hadisi kuma za ta ɗauki nauyin waɗannan 'yan makarantar, a yi training ɗinsu, su ma kuma su yi training ɗin wasu. Saboda su 'yan bidi'a wai koyan ɗori da targaɗe da gyaran targaɗe wai gado ne, wai sai dai ni in koya wa ɗana, ni kuma in zan mutu sai in ce wa ɗana, to kar ka sake sai dai ɗanka. Ka ji mugu, wannan mugu ne, maganin shi mutuwa, ba alheri a cikin rayuwar shi, baya son alheri ya yaɗu. To mu Darul Hadisi za mu tara 'ya'yan jama'a a koya wa kowa da ya cancanta ya iya ɗori, yadda Ahlus sunna ya karye zo su tofa maka qul huwallahu, su yi maka Allahumma rabban nasu, su ɗora ka, waraka a wurin Allah ce. Don haka ku kiyaye waɗannan abubuwan jama'a. Kaciya dole a samu wanzamai na Ahlus sunna waɗanda za su rinka wa 'ya'yan musulmi maza da mata. Allah ya taimake mu. Tambaya ta gaba. Mai tambaya ta gaba shi ko cewa yake, yana tambaya ne akan yaya za a samu waɗannan kasusuwa na video ko na audio ko MP3. Tambayar ita ce, a amsar tambayar ita ce, mun baiwa 'yan Darul Hadisi damar su rubuto izini, a ba su izinin su yi aikin kaset. In sun rubuto an ba su, za a iya samu kasusuwan, aje su ake ta yi kawai. Ma'ana dai yanzu a taƙaice babu hanyar da za a bi a mallaki kasusuwan, aje su ake kawai jama'a. Idan Allah ya sa an samu wani cikin ɗan Darul Hadis ya yunƙuro ya je ya yi abin da ake buƙata, sai ka ji kaset ya fara yaɗuwa. In kuma har ba su yi ba, daga ƙarshe shikenan sai wata dokar ta sake zuwa cewa ma kowan ma ba zai yi ba. Shikenan kawai sai sanda ita Darul Hadisin ta shirya. Gaskiya mu a tsarin mu jama'a, mu ba mu shirya za mu yi aikin kaset ba. Abin da muka shirya, za mu ɗauki kaset master copy mu ajiye wa Darul Hadisi asalinta, sannan mu ɗiba mu baiwa masu kaset su je su yi aiki. Masu kaset kuma suka kasa kula da ka'idojinmu da sharuɗanmu, shi yasa shikenan muka ce shikenan sun zama protected, an riga an tsare su, ba a ba kowa izini ba. Iyakata kenan. Wani ya ce don Allah a jawo hankalin iyaye a janye akwati ko samari sa samu su yi aure, tunda dai wannan akwati ba addini ba ne. To kun ji iyaye, an ce a ja hankalin ku wai ku janye akwati. A janye akwatin jama'a. Allah ya sa kai kuma an kai maka ita gida za ka yi mata sutura. Don wani kuma an kai ta gida zai batta ne da hijabi, har a gida tana yawo da hijabi. A cikin gida ba za ta yawo da hijabi ba. A cikin gida ya kamata ta sa kayan gayu te maka gayu. Na fata an gane, ta sa kayan gayu te maka gayu a cikin gida, amma a waje sai ta sa hijabi. A an gidan haya ne ba za ta sa ba. Dama gidan haya ai zaman gidan haya larura ne. Gidan haya ne sai dai ta maka gayunka a falonka ko a uwar ɗakanka, amma za ta fito tsakar gida dole ta rufe jikinta saboda maza. Don haka zama irin wannan gidan haya dama da ake duk gurbushin jahiliya ce. Jahiliyan nan fa ko ina ta shiga fa, mun ce fa. Eh, ka zauna ka ga gida mutum 30, gidan haya mutum 30 jama'a.
Ban ɗaki biyu ma ai rahama ne, wani ƙwaya ɗaya ne. Sai ga mutum bakwai ƙarfe 7 suna layi malam. Mutum bakwai ƙarfe 7 suna layi, wannan yana tsaki, wannan yana tsaki. Matar wannan za ta shiga, wannan matar shi za ta shiga, wannan angon wannan zai shiga. Irin wannan kwaribi jama'a. Kuma wai masu kuɗinmu musulmi ba sa tunanin su kawo mana mafita. Madadin an tashi ɗakunan jama'a, ku je ku ga ƙasashen musulunci, ku je ku ga Saudiya ku gani. Ɗaki ne ciki da falo, amma sai a yi a keɓe maka, ya zama safe content kai da matarka. Kana da cikinka da falonka. To, amma kuma an ce su kuma mutanen mu nan ba za su iya biyan kuɗin haya ba ko? To, ka gan daddawa da wari, bera in ne yana da sata, daddawa ma tana da wari. Amma kuma talakan Najeriya mai laifin shi? Kuɗin aka kuntata, aka kwashe musu albarka. Saboda haka gaskiya akwati ya zama matsala jama'a. Ba kowa ne yake da halin akwatin nan ba, ko da fa akwatin nan addini ne, balle akwatin nan jahiliya ce kawai. Saboda haka a yi ƙoƙari a janye akwatin. In ka zo ka ce kana son yarinya, a sa maka sadaki, a ɗaura aure kawai, a kawo maka ita, ko ka zo ka ɗau a bakka, ka je ka ɗinka mata abin da ya sauƙaƙa a bata. Amma wannan akwati ya zama shedanci jama'a, Allah ya kiyaye. To amma abin da nake cewa fa, ni yanzu ma ina musun waɗannan abubuwan ma. Mu ne muka sha wahala akwati, kamar yadda Annabi Ibrahim ya sha wahala gunki, innahunna adlalna kathiran minan nasi. Mu ma akwati ya ba mu wahala. Lokacin mun taso mun ce za mu yi aure, sai a ce sai mun kawo akwati. Mu kuma mun yanke shawarar ba za mu bid'a ba, ba za mu yi al'ada ba, mu muka ta shan wahala. Amma yanzu ya kamata a ce har yanzu akwai wani fitinannen akwati? Domin yanzu ire-iren mu ne muke da 'ya'yan. Yau yaushe ina da ya zan ce a kawo akwati? In dai ahlus sunna ya ce a kawo akwati, ba ahlus sunna ba ne, ahlu akwati ne. Ina fata an gane. Dan haka in dai da gaske ne akwatin nan ya ba mu wahala, yanzu kuma mu muke da 'ya'yan, aka zo za a neme su, ai bai kamata mu mu kawo matsala akwati ba. A wai sai a ce wai to kaɗan yo ko yaya dai, a wai to saboda in an je gidan kada ya ƙi mata. In ya ƙi mata, ai ba matarka ba ce, matar shi ce, yana son shi ma ya ganta ta bashi sha'awa. Saboda haka matsalar nan ta akwati, ni ban ga dalilin ma da yanzu a ɓata lokaci a kanta ba, don ni na ɗauka ma ba ta. Dan ya kamata yanzu a ce ma har za a yi magana akwatin nan a gidan yan bid'a ne. Da haka in ko ka je gidan yan bid'a sai mu ce Allah ya ƙara, in ka je gidan yan al'ada sai mu ce Allah ya ƙara. Yan mata da yanzu ahli sunna suna da 'ya'ya birjik, dogaye da gajeru da kyawawa da munana da masu iya komi da marasa iya komai, duk ana da su. Ina fata an gane. Idan ko kun gane haka jama'a, wulakanci ne yanzu ka je inda za a ce maka irin wannan. Amma kuma in ya zama har yanzu akwai ahalus sunnan da zai ce maka kai akwati, to gaskiya akwai sauran matsala. Don haka a ji tsoron Allah jama'a. Ni na tabbatar jama'a samarin suna son aure, na tabbatar 'yan matan suna son aure. Jama'a, duk university da na je zan yi wa 'yan mata da samari lecture, sai na samu wannan matsalar. 'Yan mata su zo su ce, to malam, a jawo hankalin samari su zo su aure mu. In aka ce ana jan hankalin samarin, sai samarin sai su ce 'yan matan kuma suna da matsala, suna da high test, sai ka kawo akwati, sai ka kawo kaza, sai ka kawo kaza. To shi akwatin nan ma fitina ce. Don shi akwati jama'a, shi dai akwatin ka ɗauke shi a ka zama ba ƙauye. Akwati mai taya ba a ɗaukan shi a ka, ba a ɗaukan shi a hannu, ana jan shi ne. A Najeriya kuma mota ma bata samu titi ba balle akwati. Saboda haka ban ga abin da ya haɗa mu da akwati mai taya ba jama'a. Ku bar akwati mai taya, wanda yake da kuɗi ya je sai akwati mai taya, ya je amfani da kanshi, amfanin kanshi. Amma kada akwati mai taya ya zama harka aure jama'a. Allah ya kiyaye. To wannan kuma ya sake cewa, to wannan ma dai irin ta ce, ga ta nan da turanci ya rubuto, ya ce, "Please help me emphasize on the issue of finance, being in love with a girl in the hope of marriage, because this is a major happening among our contemporary ustaz. Please sort a way out." Shine dai matsalar dai, ustazai ba su da kuɗi, a kuma 'yan matan suna so. Kuma wato matsalar dai ni na ɗauka ma za ta zama mai sauƙi, amma fa gaskiya bari ku ji, ni ina fahimtar wata matsala ƙwaya ɗaya. Matsalar ita ce kun kasa wa 'yan bidi'a ne tawaye. Mu fa jama'a tawaye muka yi 'yan bidi'a. Jama'a, shekara ta 18 na bar gidanmu.
Shekara ta 18 na bar gidanmu, tunda ni dai ba zan yi bid'a ba. Ba dangin uwa ba na uba, kowa ya ce sai a haɗu a bid'a, ni kuma na ce a'a. Shi yasa yanzu in na tashi aure, ni zan je in biya sadaki da kaina, ni zan je in karɓo aure na da kaina. To ina da ya yanzu ni ma, ba wanda zaka je neman yata a wurin shi duk duniya sai ni, kuma ba wanda zai ɗaura aure sai ni. Ta ma matsalar, idan baka yi yan bid'a tawaye ba, yan bid'a su ne iyayenka, yan bid'a su ne limamanka, yan bid'a su ne wakilanka, yan bid'a su ne waliyanka, yan bid'a su suka hada maka kaza, yan bid'a su ne suka hada maka kaza. Shine kuke ta samun wannan matsalar. Amma an kayi wa yan bid'a tawaye, ita ma ta yi wa yan bid'a tawaye, shikenan sai ku je ku yi auren ku. Ba ku da matsala jama'a. Ni yanzu ba ni da wata matsala da dan bid'a, ba abin da ya shafe ni da kai. Amma waɗannan matsalolin da kuke ta fama da su, in ma ku ɗin ba da gaske kuke ba, ko kuma 'yan bid'an da ke kawo muku matsaloli, to har yanzu suna da wilaya a kanku ne. Amma ya zama ba wanda yake da wilaya a kanka daga cikin 'yan bid'a, to sai ka je abin da Qur'ani da hadisi ya ce kawai sai ka yi. Amma kuma ba kowa ne fa zai iya yin wannan ba. Akwai wahala gaskiya, akwai wahala. Mu ma mun sha wahala jama'a fa, ba wai haka siddan ba ne. Wannan ya ce wai mutum ya je bank ya amsa bashi zai fara kasuwanci, ya halatta? Ya halatta manan dai bankin baya riba, amma bankin yana riba bai halatta ba. Wato ina son mutane ku bambance matsalar banki daban, matsalar riba daban fa. Ba duk banki ne a duniya yake cin riba ba, amma bankin da ke cin riba shine ake magana. Bankunanmu na Najeriya su kan riba suke ci. Don haka ka je ka karɓo bashi a banki don ka zo ka fara kasuwanci a Najeriya nan dai bai halatta ba, domin bankunan riba ne. Wannan ya ce shin ƙwaryar molo yana da kyau a musulunci ko babu? Yana da kyau, ya halatta. Annabi ya ce ko ka aske duka ko ka bari duka, amma an ka bar gashin ka to sai ka rinka gyara shi, kana wanke shi, kana sa mai mai. Haka hadisi ya ce cikin Bukhari. Amma ba haka ba za ka iya ragewa, za ka iya ƙwaryan molo talkwabo fes, ya halatta ka yi. Sai dai kuma in kai kaka ɗauka cewa wai kai wani bawan Allah ne ka rinka wani lankwashewa a wani wai a in ka dama ka je a maka skin cut ka yi gayu. Jama'a, ba inda aka ce kar kai gayu fa, saboda ustazai suna takura a kansu, ustazu ba zai yi gayu ba. A'a, za ka iya zuwa a yi maka skin cut, a gyara maka kanka, amma ka yi maka ciko irin na yan iska, amma a gyara ka a yi maka fes ka gyaru. Eh, saboda kai ma mutum ne ai. Kada ku rinka rayuwa kamar mala'iku. Mala'iku ne yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturuna. Wannan ban fahimci wannan tambayar ba. Wai ko motoci na alfarma da ake sayawa shugabannin ƙasa da duk wani mai mukami babba a ƙasar nan don hawa, shin ko ya samo asali daga wasu magabata na ƙwarai? Na'am, ya samo asali. In kai ofisa ne a sai maka dabba ta hawa, jaki ko alfadari ko doki. Wannan ya samo asali tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, don a wannan lokacin su ne abeban hawa. Don haka yanzu idan gwamna ne gwamnati ta approving mishi jeep, ko darakta ne aka ce Pijo ko makamantan haka, ya halatta, babu laifi haka, in dai ita gwamnatin a dokance ta halatta maka, wato ta ba da zartarwa, shi kenan ya halatta. Kuma an samu su magabatan ainihin sukan yi haka. Ka karanta littafin Akhbaru Umar, zaka ga ire-iren waɗannan abubuwan da yawa. Amma in kuma ya zama wani abu ne daban, to wannan kuma ban sani ba. Amma in dai dan mai mulki ko ofisa a bashi mota, wato motar gwamnati, wannan ya halatta insha Allah. Allah ya taimaka. Jama'a, kamar yadda muka ce, ga bayanai kamar haka. In Allah ya so, wa'azin nan za mu ƙarasa shi a ranar Asabar mai zuwa. Idan muka ƙarasa shi ranar Asabar mai zuwa, to muna fatar a wannan ranar za mu sanar da abubuwan da za su biyo baya na karatuttuka. Amma abin da zai biyo baya immediately bayan wannan ita ce laccar da ne wa mata alkawari. Amma laccar ku za a yi wa, amma mata aka yi wa alkawari. Laccar da muka sa wa take, "Ko kana so kai mata soka?" Yawwa, ita wannan lacca za a yi ta ne, za a jawo hankalinku ne maza.
Akan ya za ku yi matan ku su ƙaunace ku, kamar yadda su ma matan aka ba su shawarwari da wa'azozi akan yaya za su yi mazansu su ƙaunace su. Don haka idan haka zo aka yi wannan lacca, za a zo a faɗi. Akwai wata sanarwar, jama'a, da na so in yi ta, amma tunda na ga jama'a sun tashi, to bari a haƙura don tana da tsawo insha Allah ta'ala. Gashi kuma lokacin da muke alƙawari yayi. Jama'a, mu ne muku fatan alheri, muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa.